والصلاة والسلام على أشرف المرسلين بسعره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A jiya mun ke cewa za mu ci gaba da bayani akan abin da ya shafi mafhumul hijira a cikin wannan addini da kuma yadda musulmai daga baya suka fahimci ko suka fassara abin da ake nufi da hijira da kuma kalmar jihadi, saɓanin abin da yake na haƙiƙa. Amma yau sai a jiya na manta, a juma'an farko ta watan Muharram an sani an keɓe ta ne domin jaririn Imam Hussein, Abdullahi Rabi, wanda aka yi tabamun da ainihin shahadar, wato abin da ya faru da shi na shahada a Karbala. Duk da yake a ranar 10 ga wata ne ya yi shahada, amma an keɓe juma'an farko na watan Almuharram ta zama ranar Abdullahi Rabi. Ya sa ma mun manta a yara ga shi ba a zo da alami wanda yake alamta Abdullahi Rabi ba. Duk da haka zai zamo cewa za mu yi magana a kan shi Abdullahi Rabi, ko da ku a taƙaice ne, kamar yadda muka ce ba za mu rinka ainihin tsawaitawa ba. Ko ba komai ni ma ba ina da cikakken lafiya ba ne, yanzu nan ma na dawo daga asibiti. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani: allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ta'ala yana ba mu hikaya dangane da halin da mu'minai suka samu kansu har aka wayi gari munafukai da ainihin wanda suke da cuta a cikin zukata suna ƙoƙarin su raunana su, su sanya su su yi rauni, su miƙa wuya ga zalunci azzalumai da kuma kafirci. Suna cewa innan nasa qad jama'u lakum, lalle fa mutane fa sun taru, sun yi muku taron dangi, suna da ƙarfi, suna da makami, suna da kaza, suna da kaza. Fakshahum, ku ji tsoron su, kada ku yarda ku fita, kada ku yarda ku fita. Wato suna ƙoƙarin su hana su biyayya ga shugaban halitta Muhammad Rasulullah. To da yake mu'minai ne wanda imani ya riga ya tabbata a cikin zukatansu, sai faɗin wa'annan munafukai bai ƙara musu komai ba sai ya ƙara musu imani. Fazadahum imana, sai ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallah, suka ce Allah ya ishe mu, daman ba muna abin da muke yi da ƙarfin mu ba ne, jihadi da muke yi ba muna yi da ƙarfin mu ba ne, duk abin da muke muna yi ne da ƙarfin Allah ta'ala. Haka hasbunallah, Allah ya isar mana, wa ni'mal wakil, kuma dalla da madogara shine Allah. Haka mu ba mun dogara da yawa ba ne, ba ko mun dogara da ƙarfin makamai ba ne ko wani dabaran mu, a'a, hasbunallah wa ni'mal wakil, Allah ta'ala shine maisan mu, ya isar mana. Saboda su ne sun sani Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus was-samarat wa Bashir as-sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Su mu'minai a koda yaushe sun san cewa Allah zai gwada su, za a jarabce su, za a jarabce su akan imaninsu, za a jarabce su akan ikilasinsu. Sun san Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in, wallahi lalle za mu jarabce ku da wani abu na tsoro, za mu jarabce ku da wani abu na yunwa, za mu jarabce ku da wani abu na tauyewan dukiya, za mu jarabce ku da wani abu na rasa rayuka da kuma amfanin gonanku. Amma a ƙarshe Allah ya ce wa bashir sabirin, ala a yi wa masu bushara, a yi wa masu haƙuri bushara, masu juriya da haƙuri a tafarkin Allah ta'ala, a yi musu bushara. Su wani ne wanda Allah ya ce a yi musu bushara? Su ne allazina iza asabatu musibatu, su ne wanda in wata musiba ta same su a rayuwarsu ne ko a dukiyarsu ko a 'ya'yansu ko a amfanin gonarsu, a ko menene, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ce daga Allah suke kuma ga Allah ne za su koma, saboda sun san lan yusibana illa ma kataballahu lana, sun san ba wani abin da zai same su a rayuwa sai abin da Allah ya rubuta musu. Sun fita fagen gwagwarmaya ne ko ba su fita ba, sun fita wajen jihadi ne ko ba su fita ba, sun san duk wani abin da zai same su to zai same su ne da izinin Allah, sai abin da Allah ya rubuta musu. Haka su ne ba a musu barazana. Barazanan mai barazana ba ta ƙara musu komai, sai dai ta ƙara musu yaƙini da jajircewa da sallamawa a tafarkin Allah ta'ala. Haka kuma kamun mai kamu ko dukan mai duka, haka kuma a kama, a buga, a kashe, kisan mai kisa ba ya ƙara wa mumine komai sai imani da kuma ƙara sallamawa. Ballantana kuma soka ko aibi ko aibatawa ko zargin mai zargi. Dan ka zarge su akan imaninsu ba ya sa su ja da baya. In kisa bai sa an ja da baya ba, to kaga barazanin mai barazana ko sukan mai suka ba zai sa mumini ya ja da baya daga tafarkin Allah ta'ala ba, saboda ya san rayuwarsa ga baki ɗaya a cikin jarabawa take. Ba ma rayuwarsa a matsayinsa na mumini ba, a'a, ya san rayuwa in dai kai mutum ne to rayuwanka a cikin jarabawa ne. Ko Allah ya jarabce ka a tafarkin imani ko a jarabce ka a tafarkin banza ma. Domin Allah ya ce ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi. Ita wannan duniya gida ce ta jarabawa, gida ce ta jarabawa. Yunƙurin Imam Husaini yunƙuri ne da ya nuna mana cewa musulunci yana buƙatuwa ga sadaukarwar kowane ɓangare na al'umma. Musulunci yana buƙatuwar sadaukarwar mata, yana buƙatuwar sadaukarwar yara, kamar yadda yake buƙatuwa ga sadaukarwa na ainihin maza, tsofaffi da ainihin matasa. Musulunci yana buƙatuwa ga sadaukarwa ba kawai na maza da mata ko manya da ƙanana ba, a'a, har jarirai. Domin a Karbala mun ga yadda jariri ya ba da rayuwansa, mun ga yadda jariri ya ainihin ba da nashi gudumawa ɗin wajen ganin addinin Allah ya tabbata da kare wannan addini wanda Muhammad Rasulullah ya zo mana da shi. Kamar da muke bayani kullum, duk musulmin da bai fahimci hakikatan abin da ya faru a Karbala ba, to ba zai iya tantance ya san hakikanin musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi da kuma waɗanda masu mulki suke ƙoƙarin su danƙara Ko suka dankara, suna ma kan dankarawa akan al'umma ba. Idan baka san Karbala ba, baka san abin da ya faru a Karbala ba shekara 60 bayan hijirar Annabi, to za ka iya tantance haƙiƙanin musulunci. Da haka ya zama lazim akan kowane musulmi ya san me ya faru a Karbala, domin sanin abin da ya faru a Karbala shine za ka iya tantance haƙiƙanin musuluncin manzon Allah da musulunci wanda yake ba manzon Allah ne ya zo da shi ba. Wanda yana daga cikin manufa na zaman juyayi na Ashura da ake akai. Allah ta'ala ya aiko mana bawansa ne, zaɓaɓɓensa ne, masoyinsa ne, shine Habibullah Muhammad Rasulullah. Shine hujjatul alal alami, shine hujjar Allah akan dukkan talikai. Idan manzon Allah yana nan, wani bai isa ya ce wani abu ba, wani bai isa ya ce wani abu ba. Kuma idan manzon Allah ya ce kaza, to akan ajiye maganan kowa ne abu na manzon Allah, saboda manzon Allah shine hujjan Allah, shine hujjatul lahi alal alami. To manzon Allah da ya zo ya ce mana ya bar mana abubuwa guda biyu, su ne za mu riƙo da su. Wannan abubuwa guda biyu shine Alƙur'ani da Ahlul Bait. Wannan magana ana magana da sahabbai ne da tabi'ai da tabi'i tabi'in har ila yaumina haza, har ila yawmil qiyama. Abin da manzon Allah ya bar mu wannan al'umma shine wannan abubuwa guda biyu. Manzon Allah bai bar mana sahabbai ba, ya bar wa sahabbai Alƙur'ani ne da Ahlul Bait. Kuma su ne wannan manzo Allah ya ce su ne safinatun naja, su ne wanda manzo Allah ya ce lan yaftariqa hatta yarda ala al Alqur'ani da Ahlul Bait ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun zo tafki. Manzo Allah bai ce Alqur'ani da sahabbai ba za su rabu ba, domin mun ga yadda sahabbai suka yi yaƙi, suka yi kashe-kashe, mun ga yadda suka wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, mun ga yadda suka sheƙar da jini na junansu. Amma manzo Allah sai ya ce mana Ahlul Bait da Alqur'ani ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun zo tafki, wanda yake nuna maka Ahlul Bait ba za su taɓa kaucewa daga Alqur'ani. Wannan shi yasa ko manzo Allah ya ce Aliyu na tare da Alqur'ani, Alqur'ani na tare da Ali. Aliyu na tare da gaskiya, gaskiya na tare da Ali. Babu wani sahabi da aka faɗa mishi wannan. To amma manzon Allah akan musulmi tun daga kan na farko har zuwa na ƙarshe su ne Alƙur'ani da kuma Ahlul Bait. Su ne kuma a hadisi manzon Allah yake cewa ana awwalu wafidun alal azizul jabbar yawmal qiyama. Ni ne farkon tawaga waf da zan zo gaban Allah azza wa jalla a ranar tashin kiyama. Manzo Allah ya ce sai Alƙur'ani yana biye da ni, sai Ahlul Bait ɗina, sai al'ummata, su ne na huɗu. Manzo Allah ya ce zan waiga a gaban Allah in tambaye ku ko al'ummata. Tun daga kan sahabbai manzo Allah zai tambaya, ya kuka yi da Alƙur'ani da Ahlul Bait ɗina? Za a tambayi sahabbai tun daga na farkon sahabi har zuwa na ƙarshen sahabbai, za a tambaye shi ya yi da Alƙur'ani, ya yi da Ahlul Bait. Kuma ka koma wancan aya, wa qifuhum innahum mas'ulun, duk akan wannan ne, akan wannan janibi. Za a tambayi tabi'ai tun daga farkon tabi'i na farko har zuwa tabi'i na ƙarshe, ya yi da Alƙur'ani da Ahlul Bait. Haka ma tabi'i tabi'i. Za a tambaye mu, mu da muke a raye a wannan duniya, za a tambaye ma wanda za su zo bayan mu, ila yawmil qiyama. Domin amanan manzon Allah akan dukkan ma shaida wanda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To su ne Alƙur'ani da Ahlul Bait. Kuma abin da ya faru a Karbala shekara 10 bayan shekara 61 bayan hijirar Annabi ya nuna wannan al'umma ta ci amana manzan Allah. Domin abin da ya faru a ranar 10 ga watan Al-Muharram shekara 61 bayan hijirar Annabi ta'addanci ne wanda ba a taɓa yi ba a tarihi na ɗan adam. Domin wannan ta'addanci ya shafi shugaban halitta ne ga baki ɗaya. Daka babu wani ta'addanci da kisan gilla da aka yi wanda ya kai wannan girma. Domin wannan ya shafi Muhammad Rasulullah. ‘Ya'yansa ne aka kashe, jininsa ne aka sheƙar. Mun san lokacin da Imam Husaini ya yi azama zai bar Madina, wasu daga cikin sahabbai sun zo sun ce mishi, inda fa za ka je ɗin nan fa akwai yiwuwan a kashe ka. Wasu ma suka ce fa mun ji kakanka ma zai kashe, ya ce za a kashe ka a wannan. Ya ce eh, ni ma na ji. Saboda shi ya san menene kakansa Muhammad Rasulullah ya faɗa mishi, ya san menene matsayin musulunci a lokacin shugaba ja'iri azzalimi, me ya kamata musulmi ya yi in ya samu kansa ƙarƙashin shugaba ja'iri azzalimi, saboda shi ne ƙur'ani a zamaninsa. Kamar yadda yake babansa sai na Ali ya ce ana ƙur'anin naɗi, to a zamanin Imam Hussein shi ne ƙur'anin naɗi. Ba wani a faɗin duniya gabas da yamma da ya sai ya ce shi ne ƙur'anin naɗi sama da Imam Hussein, saboda babu wanda yake da matsayinsa da kususiyar shi. Haka haka Imam Hussein ya bar Madina da 'ya'yansa da matansa da jarirai da makamantansu. Har ma suna cewa to idan za ka je wa'annan 'ya'ya yara da mata da har da jarirai, ina za ka je da su wannan wuri? Imam Hussein ya san cewa fito wannan da ya yi za a kashe shi, za a kashe shi. Har ma yake cewa Allah ya so ya gani an kashe ni, kuma su ma wayannan yara da ƙanana Allah ya so ya gansu sun zamo kamammu a hannun wayannan ja'irai jabberai. Saboda Imam Hussein ya san kakansa Muhammad Rasulullah yana cewa inna ahla baiti sayalqauna ba'di min ummati qatlan wa tashrida. Ya san manzon Allah ya ce lalle ahlul bait ɗina a bayana za su gamu da mummunan kisa da korewa, za a watsar da su, a baza su, a kore su daga wannan duniya ɗin. Kuma da Ibn Majah ya fitar da ruwa ya cewa inna ahlul baiti, manzo Allah yana cewa mu Ahlul Bait iktara Allahu lana al-akhirah ala dunya, Allah ya zaɓan mana lahira ne akan duniya. Wannan Ahlul Baiti, lalle iyalan gidana za su gamu da korewa da kuma ainihin mummunan kisa da za a musu a bayana. Imam Hussein ya san wannan. Da haka barazanan masu barazana bai sa ya ja da baya ba, ko bai sa ya bar ainihin iyalansa Da suke tare da shi, da 'ya'yan 'yan uwansa, da 'ya'yansa, har da jarirai, bai bar su ba, saboda yana so ya isar wa duniya, musulmi da wanda ba musulmi ba, wani saƙo na musamman. Wannan saƙon shine cewa gaskiya da adalci na buƙatuwa ga sadaukarwan kowane ɓangare na al'umma. Gaskiya da adalci na buƙatuwan sadaukarwanka a matsayinka namiji. Gaskiya da adalci na buƙatuwan sadaukarwanki a matsayinki na mace. Gaskiya da adalci na buƙatuwan sadaukarwan dattijo, yana buƙatuwan sadaukarwa na ainihin matasa, yana buƙatuwan sadaukarwan har jarirai. Wannan shine abin da yunƙurin Imam Hussein ya nuna mana a ainihin Karbala shekara 61 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. An ce bayan da aka kashe Abul Fadl Abbas, iltafat Hussein alaihi salam falam yara ahadan yansuruhu. An ce Imam Hussein ya waiga damansa da hagunsa, ya ga babu wani wanda zai iya taimakansa. Wa nazara ila ahlihi, ya dubi iyalansa, ya dubi sahabbansa, duka suna kowa da kowa a wannan lokacin a Karbala yana kwanci, daga wanda suke da rauni sai wanda yake sun riga sun yi shahada, an kashe su, rai ya fita. Ga baki ɗaya ga babu wani mataimaki a wannan lokaci ɗin. Ya ga sahabbansa nan da 'ya'yansa da 'ya'yan 'yan uwansa a kwakwance yankakku kamar a ranar layya. Kuma ta ɗaya gefe yana jin kuka na ainihin yara, yana jin kuka na mata, yana jin ainihin gurnani da ainihin surak daga yara, daga masu cewa ina wanansu, sai masu cewa suna so su sha ruwa, sai masu cewa ga halin da suke ciki. A wannan yanayi an ce Imam Husaini ya komo ya tsaya gaban rundunar Yazidu, wanda Umar bin Sa'ad la'anatullahi alaihi da Shimr Zuljaushin suke jagoranta. A yanayi na baƙin ciki da tashin hankali, Imam Husaini yana kuka a ainihin Karbala, yana kama hawayensa, ga kuma ainihin wa'annan fasikai mujrimai suna shirin su kawo ɗauki, ma'ana su kawo hari kan shema na iyalansa, maza da yara da mata. A wannan lokaci ne Imam Hussein ya kalli rundunar Yazida yana cewa: hal min mugisin yagisuna? Amma min yujirin yujiruna? Amma min ɗalibin haƙƙi yansuruna? Imam Hussein yana faɗin wannan, yana nanatawa: hal min nasirin yansuruna? Ina amina abu? An ce Imam Hussein ya kalle ta, sai hawaye na zubo mishi, saboda ya san yadda suka shaƙu da ainihin ita Sukaina. Sukaina ta shaƙu da shi. Ba akbaraha bi qatlihi, sai ba ta labarin cewa fa an kashe Abul Fadl Abbas.
A nan ne Zainab ta ji wannan magana, nan ne an ce ta yi kururuwa tana cewa wa akha wa abasa wa bai'atina ba'da, tana cewa ya ɗan uwana ya Abbas, bayan ka kuma za mu ga tozarta, za mu ga wulaƙancin waɗannan mutane. A nan ne fa mata suka shiga suna kuka, Abubakar Husaini alaihi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billah. A nan ne Imam Husaini shi ma Abubakar Husaini ma'ahunna ya shiga yana kuka tare da su, yana cewa bai atana ba'dak, yanzu kuma bayan ka Abbas zai zamo za mu shiga wani yanayi na tozarta. A wannan lokaci Imam Husaini ya rarrashi su iyalansa da yara, kuma ya sa su shirya saboda ya san abin da zai biyo baya, ya san abin da zai biyo baya. Nan ne Imam Hussein ya canza suturansa, ya sa sutura a jikinsa wanda yake ko da an kashe shi ba za su yi kwaɗayin wannan suturan ba. Ya sa sutura wanda yake tsoho, ya suturan da ta riga ta tsufa, wanda ba za su yi kwaɗayin su ce za su kwasa a matsayin ganima ba, saboda yana da labarin cewa in an kashe shi za su kwashi kayan jikinsa a matsayin ganima da kayan kuma ainihin 'ya'yansa da iyalansa. Da haka sai ya canza kayansa, da Allah ya jarudu minhu, domin kada ya zamo sun tsiraita shi daga suturansa. Fa innahu maktulun maslubu, saboda ya san cewa lalle za a kashe shi kuma za a cire masa kaya. A wannan wuri Imam Husaini wa da abi waladihi Rabi sai ya yi kira a kawo mishi jaririnsa, domin an ce jaririn yana ta kuka saboda ba mama ba kuma ruwa. To a nan ne sai da Zainab ta zo mishi da Abdullah, wanda yake mahaifiyar wannan jariri ana ce mata Ribab. An ce Imam Hussein ya karɓe shi, ya ainihin riƙe shi a hannayensa yana sumbantarsa. Wa yaqulu, yana cewa bu'udan li ha'ula'i alqawm idza kana jadduka al-Mustafa khasmuhu. Yana cewa tir da waɗannan mutane idan aka wayi gari cewa kakanka Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine zai yi shari'a da su a gaban Allah, shine zai nemi jininka a wurin Allah, a gaban Allah. An ce Imam Husaini sai ya ɗauki wannan jariri ya tafi da shi zuwa ga waɗannan mutane, yana cewa ko da ba za ku ba mu ruwa ba, ko don wannan jaririn da yake hannuna ku taimaka mana da ruwa, ku taimake shi da ruwa ya sha. Nan ne Imam Hussein yana nuna musu wannan jaririn cewa ko da ruwan da wannan jaririn zai sha, kun ga halin da yake ci, ku taimaka da ɗan ruwan da za mu bashi ya sha. A nan ne Harmala bin Kahil Asadi, la'antan Allah ya tabbata a gare shi da wanda suka goya mishi baya, a nan ne ya harbo ainihin ya harbo kibiya. Kibiyar nan bata tsaya ba sai a maƙogwaron wannan jaririn ta yanka shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan jinin manzon Allah ne, ɗan manzon Allah ne, Abdullahi Rabi. Har Imam Hussein yana cewa Wayannan mutane sun kashe mafi kama da manzan Allah. Menene za su ce a ranar tashin alƙiyama? Me za su ce wa manzan Allah a gaban Allah? An ce a nan ne Imam Hussein ya ainihin rungumi wannan jariri, ya rungume shi a maƙogwaron da aka ainihin harba. Nan ne ya tara jini da ke gangarowa daga maƙogwaronsa yana zubowa. An ce ya tara ya watsa zuwa ga ainihin sama. Imam Muhammad Bakir yake cewa falam tasqud minhu qatratan, jinin nan da Imam Hussein ya watsa sama babu ɗigo ɗaya da ya faɗo ƙasa. Shine a cikin ziyara ake cewa hujjatu ali Muhammad ajallahu farjahu, assalamu ala Abdullahi Rabi al-Marammi as-Sari المتشهد دما والمصعب بدمه إلى السماء المذبوح بالسهم في هجر أبيه، لعن الله راميه حرملة بن كاهل الأسد وزويه. Imam Hussein a wannan yanayi ba kowa daga cikin sahabbansa, ba kowa daga cikin 'ya'yansa, ba kowa daga cikin 'ya'yan ɗan uwansa, da duk wanda suke tare da shi an kashe su. Sai kuma gashi wannan jaririnsa wanda yake cewa ya yi kama da manzan Allah, sai gashi a gabansa an kashe shi. A wannan yanayin Imam Hussein yake cewa hawwin ma nazala bi annahu bi ainin Allah ta'ala. Yake cewa abin Allah ka sauƙaƙa mu wannan abin da ya sauka gare ni na wannan jarabawa yana faruwa ne a idanka ya Allah. Allahumma la yakun ahwana alayka min fasil naqati sani. Ya Ubangiji, ina roƙonka kada wannan jaririn na ya zamo ya gaza da taguwan ainihin Annabi Salihu, wanda sakamakon da ainihin ƙuddaro da mutanen suka kashe, Allah ya saukar musu da azaba. Nan shine Imam Hussein shi ma yake roƙon Allah ta'ala wanda suka yi wannan aika-aika na kashe wannan jariri, to kada ya zamo cewa ainihin wannan jariri ya gaza, wato intiƙami da Allah zai yi, kada ya gaza abin da ya intiƙami akan wanda suka kashe ainihin Naqatu Salihu. Imam Hussein yake cewa ilahi, in kunta habasta annan nasara, idan ka kasance ka tsare mana, ka jinkirta mana nasara, faj'alhu lima huwa khairun minhu, to ka sanya nasarar ya zo ya kasance zuwa ga abin da yake mafi alkhairi. Wantaqim lana min az-zalimin, karama mana, kai mana intiqami daga wayannan mutane azzalimi. Waj'al ma halla bina fil ajil zakhiratan lana fil ajil, ka sanya abin da ya faru gare mu a wannan duniya ya zamo ajiya ne, taska ce da ka taskace mana na lada da daraja a ranar lahira. Allahumma anta shahid ala qaumin qatalu ashbahan nas bi rasulika Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An ce a nan Imam Hussein ya daga mu yake cewa Allahumma anta shahid, ya Ubangiji kai ne shaida ne akan waɗannan mutane da suka kashe mafi kama da manzanka Muhammad Rasulullah. Salli ala Muhammad. Allah ta'ala kai ne ka san abin da yafi dacewa da kai musu. An ce a wannan lokacin sai aka ji mai faɗi yana cewa da'ahu ya Hussein, ka bar shi ya Hussein, fa inna lahu murdi'an fil janna. Shi wannan jariri naka yana da mai shayarwa ta musamman a aljanna. A wannan ne Imam Hussein ya sauka daga dokinsa, an ce ya shirya shi wannan jariri, a wani an ce ya masa sallah, sannan ya tona rami a wannan wuri ya binne wannan jariri nashi a wannan wuri ɗin. A wani ruwa kuma aka ce Wa ba'ahu ma qatla ahli baiti, ya sanya shi tare da ainihin iyalan gidansa wanda aka ainihin suka yi shahada a wannan rana, ya zama ya musu ainihin wuri guda tare da wannan jariri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan shine abin da al'umman manzan Allah ta yi wa ɗan manzan Allah, wanda kuma zai nuna maka wani irin musulunci ne a wancan lokaci musulmi suke da'awa. Musuluncin da zai kashe ɗan manzan Allah, kai ka san ba musuluncin manzan Allah ba. Musuluncin da ya kashe da mafi kama da manzan Allah a bayan ƙasa, ka san ba musuluncin manzan Allah ba. Musuluncin da ya kashe Imam Husaini, wanda manzan Allah ya ce Husaini minni wa ana min Husaini, ahabba Allah man ahabba Husaini, Husaini sibtun min al-asbab. Husaini da gare ni yake, nima daga Husaini nake. Allah ya so masoyin Husaini. Husaini jika ne daga cikin jikokina. Ka san duk wanda ya kashe Imam Husaini, ko ya goyi bayan a kashe shi, ko ya nuna da kashe shi, ko da yana da awon musulunci, to ba musuluncin manzon Allah yake dawa. Wannan yana nuna mana irin halin da musulunci ya samu kansa tun a wancan lokacin. Kuma tun a wancan lokacin masu mulki ba su gushe ba, suna ƙoƙarin su nisantar da musulmi daga wannan wasiya na manzon Allah, Alƙur'ani da Ahlul Bait. To sa har a yau da yawa daga cikin musulmai ba san wannan wasiya ɗin. Da yawa daga cikin musulmai suna shiga hakki da tozarta wannan wasiya na manzan Allah, Alƙur'ani da Ahlul Bait, ba tare da sun sani, saboda kullum ana nisantar da su. Tun na farko aka ƙona hadisi, aka yi umarni a ƙona hadisan annabi. Wannan hadisan da ake ƙonawa, hadisan da suka bayyanar da matsayi da kususiya na su Ahlul Bait, aka hana karantar da su. Ba ma kawai an hana karantar da su ba, aka tattara aka ƙona na ƙona. Wannan ya faru a tun zamanin farko har aka zo lokacin Mu'awiya, wanda shi ma kuɗi ya rinka bayarwa ana ƙirƙiran hadisai, wadda suna ƙirƙiran hadisai, ƙirƙiran hadisai na ɓatanci da soka ga Ahlul Bait, da kuma ƙirƙiran hadisai na ƙarya wanda yake nuna ainihin matsayi da daraja na waɗansu sahabbai akan matsayi da daraja na su ainihin Ahlul Bait, wanda wannan shine ya gudana har zuwa yau ɗin nan. Mutane an shayar da su abubuwa na guba, an sanya musu ƙiyayya da aibatawa da suka ga Ahlul Bait. Ba san cewa wanda ya soki Ahlul Bait ya soki manzon Allah ne, don manzon Allah ya ce man sabba Aliya faqad sabbani. Manzon Allah ya ce wanda ya zagi Aliyu ni ya zaga. Babu wani sahabi da manzon Allah ya ce in an zage shi an zagi manzon Allah ne sai shi Sayyidina Ali. Baka jin bayanin sahabban da suka zagi Sayyidina Ali a tarihi. An samu sahabban da suka zagi Sayyidina Ali, a koma ka karanta littafan hadisi. Kaga wanda ya zagi Sayyidina Ali a cikin sahabi wa ya zaga? Ya zagi manzon Allah. Amma saboda a kare su ba a faɗin wannan. Ma duk da masu ainihin taharifi littafan hadisai cike yake da falala na ainihin Ahlul Bait, wanda har Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa bai san wani a cikin sahabban annabi da aka rawaito hadisai ingantattu akan falalansa da darajansa da matsayinsa kamar Sayyidina Ali ba. Sayyidina Ali tare da cewa maƙiya sun yi duk abin da za su yi su bishe haskensa, su ɓata shi, Sannan masoya sun yi ƙoƙari wajen kare rayukansu su ɓoye alala da manƙib na Sayyidina Ali. Amma duk da haka, wa aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Duk da haka babu wani sahabi da aka rawaito hadisi daga shugaban halitta Muhammad Rasulullah Allahumma salli ala Muhammad wanda yake bayani akan matsayinsa da falalansa da darajarsa da kususiyansa da fifikonsa akan dukkan sahabbai kamar Sayyidina Ali da shi da iyalan gidansa. Su ne wanda manzo Allah ya ce ana silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum. Ni zan zauna lafiya da duk wanda ya zauna lafiya da ku, kuma zan yaƙi duk wanda ya yaƙe ku. Manzo Allah bai faɗi haka akan sahabbai ba. Manzo Allah ya faɗi wannan kalma ne akan Ahlul Bait, wanda ya ce ya bar mana alƙur'ani da Ahlul Bait. Saboda ya san sahabbai za a juya. Wannan nassi ne, ka koma ga ruwan hadisai. Manzo Allah yana cewa la tarji'u ba'di kuffar. Wannan ana magana da sahabbai ne, tun daga kan sahabbai har zuwa kuma bayan sahabbai. Kada ku komo a bayana ku zamo kafirai, shashi na saran shashi, kuna faɗa da juna, kuna ainihin yaƙan junanku. Wannan wasiya ne da manzo Allah yake wa sahabbai da waɗanda yake koma bayan sahabbai. Wanda kuma hakan ya faru, an samu fi'atul bagiya, tarihi ya nuna sun yaƙi imamin zamaninsu, sun yaƙi khalifa na zamaninsu da makamantansu. Kuma Allah ta'ala ya so cewa duniyan nan ba za ta ƙare ba sai gaskiya ta bayyana. Shi yasa yau shekara 1400 da wani abu al'amarin Ahlul Bait yana ƙara bayyana a wannan duniya. Mutane suna ƙara fahimtar hakikatan cewa manzon Allah ya bar mana alƙur'ani ne da Ahlul Bait, kuma an shiga rigar musulunci, an yaƙi musulunci. Da sunan musulunci ne aka kashe Ahlul Bait. Wannan Abdullahi Rabi wanda aka kashe shi a irin ainihin wannan lokaci, da sunan musulunci ne aka kashe shi, domin wanda suka kashe shi ba kafirai ba ne, musulmai ne. Sun kashe shi ne da sunan musulunci, kamar yadda suka kashe babansa Imam Hussein da sunan musulunci, kamar yadda suka kashe ɗan uwan Imam Hussein da sunan musulunci, haka ma suka kashe baban Imam Hussein Amirul Mu'minin duk da sunan musulunci. Duk Ahlul Bait an kashe su ne da sunan musulunci. To Allah ya ƙi sai wannan gida, hasken wannan gida da muryar wannan gida ya bayyana ya kuma wanzu a ita wannan duniya ɗin. Da haka muna cewa abadan wallahi ma nan sa Husaina. Muna cewa ya Zahara abadan wallahi ma nan sa Husaina. Kuma a koda yaushe muna ainihin amsa kira na shi Imam Hussein wanda ya a wannan rana cewa hal min nasirin yansuruna.
لبيك يا El-Zakzaky.
To wannan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimta. Abin da ya faru na Abdullahi Rabi za mu ga ya faru kwatankwaci ga Maulana Sai da Hafizahullah. Mun ga yadda aka kashe 'ya'yansa. A gabansa aka harbo harshashi sai a maƙogwaron ainihin ɗansa. Wannan duk yana daga cikin alamomi akan hanya na Ahlul Bait. Kada ka yi tsammani za ka yi riƙo da Alƙur'ani da Ahlul Bait ka yi musulunci cikin ruwan sanyi. Za a jarabce ka. Yasa muka gani a wannan nahiya tamu wanda ya ɗaga tuta na Ahlul Bait ya bayyanar da murya na wannan zuriya na manzon Allah yana kan fuskantar jarabawa, domin jaraba ba ta ƙare ba. Haka ma mabiyansa ana fuskantar jarabawa. Fatanmu shine Allah ta'ala ya ba mu sibati, Allah kuma ya isar mana Kamar yadda ya isar wa Imam Hussein. Allah ya isar wa jagora kamar yadda ya isar wa Imam Hussein a Karbala. Azama Allah ujurana bi masabina bil Hussein wa ja'alana wa iyyakum min at-talibin bi sa'rihi ma walihi al-Imam al-Mahdi min ali Muhammad alayhi assalam. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.